Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za ku ji ainihin abubuwan da ake ɓoye muku tsakanin wannan jarumi Adam A. Zango, ko babban mawaƙi Adam A. Zango, da kuma wannan jaruma da kuke gani mai suna Rahama Sadau. Akwai maganganu da yawa da suke ta yawo kan cewa ana ta raɗe-raɗe kuma ana ta yama ɗiɗi kan cewa jarumi Adam A. Zango ya ɓoye wani al'amari ko kuma akwai wata alaƙa da take gudana tsakanin shi da Rahama Sadau, inda wasu da yawa sun gano bakin zaren, inda wasu kuma sun kasa ganowa. Amma yanzu bayan dogon bincike da muka ɗauka na tsawon shekaru, mun gano wato wasu manya-manyan dalilai da kuma wasu manyan al'amura wanda ya kamata a ce bai kamata a dinga ɓoye muku ba, wanda masoyan jarumi Adam A. Zango kuma mawaƙi Adam A. Zango da masoyan Rahama Sadau ya kamata su san wannan al'amari da yake gudana, domin maganganu ne wanda ya kamata a ce kun san su. Bai kamata a dinga ɓoye muku ko kuma a dinga yi muku abubuwan da basu dace ba game da waɗannan jarumai, wato da kuke gani Adam A. Zango da kuma Rahama Sadau. Maganganun suna da yawa kamar yadda kuke gani kuma kamar yadda kuke ji. Idan ba ku manta ba, ana ta raɗe raɗi shekarun baya kan cewa babban jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Rahama Sadau sun samu gagarumin matsala, inda wasu da yawa ma sun ce sun yi cece kuce, inda wasu da yawa suka kara da cewa wato Rahama Sadau ta ci mutuncin jarumi Adam A. Zango, inda ta gaggaya mishi maganganu ta ci mutuncinsa, wanda wasu da yawa sun kai ga cewa, ko mu ce sun faɗi cewa cin mutuncin da Rahama Sadau ta yi wa jarumi Adam A. Zango, babu wata ƴa mace da ta yi mishi wannan cin mutunci kamar yadda mutane suka sani. Domin ta gagga mishi maganganun da ko kaɗan bai ma daɗi ba, inda wasu da yawa ma sun furta cewa ya ɗauki dogon lokaci, ko ma mu ce ya ɗauki tsawon wato watanni ko shekaru, inda ya kasa manta wa'annan kalamai. Amma abin da ba ku sani ba, wato kamar fa zagin nan zamu iya cewa ko wannan faɗan ƙarya ne, ya maɗiɗi ne, kuma haɗa shi kawai ake ta yi domin mutane su samu, ko mu ce su faɗi dai ƙarya akan abin. A yanzu dai mun yi dogon bincike domin tona muku asirin wasu abubuwa da suke gudana game da waɗannan jarumai. Sai dai kafin na, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so za su yi ga masana'antar Kannywood. Ma'ana mutanen da suke so suna sha'awar za su fara harkar fina-finai. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi ga wanda yake buƙata ko kuma ga wanda yake so domin jin hanyoyin da ya kamata ka bi ko ki bi, za ki iya ɗaukar namba na, za ka iya ɗaukar namba na ka kira ni kai tsaye ko kuma ka bibiye ni ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza da ma ɓangaren zawarawa, har wato ɓangaren iyaye kenan, ko kuma ɓangaren 'yan mata da samari. Idan har mace ta san da cewa ta haura shekara 15, haka zalika idan ɗa namiji ya tabbatar da cewa ya kai kimanin shekara 18, wannan ƙofa a buɗe take a gare shi, zai iya tuntuɓar mu domin shiga masana'antar Kannywood da kuma hanyoyin da ya kamata mutum ya bi domin isa masana'antar shirya fina-finai ta ƙasar Hausa. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya nan ba, ina waɗanda suke sha'awar za su tallata waƙoƙinsu, ina waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe mishi sabon YouTube channel domin ya dinga ɗora waƙoƙinsa a kai. Ba ma iya waƙoƙi ba, har wato waɗanda suke harkar comedy duka, ko kuma waɗanda suke bidiyoyi na nishaɗi, ko kuma waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci, wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a kafafen sada zumunta domin a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa wannan dama a gare ku a buɗe take, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje barin koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren waɗannan jarumai da kuke gani kamar haka: Adam A. Zango da kuma Rahama Sadau, inda wasu da yawa suke ta yama ɗiɗi kan cewa Adam A. Zango ya yi faɗa da Rahama Sadau, Adam A. Zango ya yi faɗa da Ali Nuhu, Adam A. Zango ya yi faɗa da Sadiq Sani Sadiq, Adam A. Zango ya yi faɗa da Abba El Mustapha, Adam A. Zango ya yi faɗa da Baballe Hayatu, Adam A. Zango ya yi faɗa da Umar M. Sharif, Adam A. Zango sun ɓata da Nura M. Inuwa. Ku sani cewa waɗannan maganganu fa yama ɗiɗi ne, kuma zance ake ta yi kan wato wasu suna so su ɓata wa jarumi Adam A. Zango suna, ko kuma wasu suna so su samu ɗaukaka game da Adam A. Zango, ko kuma wasu suna so su higa jikin Adam A. Zango, ko kuma wasu suna so su yi suna domin Adam A. Zango, wasu kuma suna so kawai su ɓata mishi suna. A yanzu nan za mu gaya muku ainihin abubuwan da yake faruwa. Abin da muke so ku sani, kamar idan muka ɗauko wato faɗan Adam A. Zango da shi kansa jarumi Ali Nuhu. Idan ba ku sani ba, a wannan lokacin fa jarumi Adam A. Zango ba faɗa suka yi da Ali Nuhu ba, yaran su ne suke yi, ko mu ce yaran Adam A. Zango da kuma yaran Ali Nuhu su ne suke kawo raini kuma suke faɗan maganganu, amma a matsayinsu na manya ba sa higa faɗan yara. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma wainar da ake toyawa.